Ma ina business ɗin kenan. Wallahi, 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 Anty Fati, ba ƙarya na wai ba. Na rantse miki da girman Allah, duk yanda kike ganin shi a social media ƙarya ne. Ƙarya ne, Anty Fati, wallahi ƙarya ne. Duk yanda kike ganin shi ke tunanin za a wadatu, yana da rufin asiri, ba za a ce na da kuɗi dan ba za a sa shi a cikin masu kuɗin ba, tunda samun kuɗin su haɓa ne. Amma wallahi duk yadda kike ganin shi ya wuce tunaninki. Gidan shi ba a samun yanda ake so, waje yake ba 'yan mata. Cikin gida ba a cin mai kyau, ba a shan mai kyau. Baƙi ma da aka kawo musu abinci faɗa yake yi. Mu mun san halin da muke ciki, mu ci abincin mu, mu daina ba baƙi, saboda baƙi suna tunanin za su samu kaza a gidan shi, idan ba su samu ba za a je ana zagi. Tsakanin da Allah, me yasa ba zai gyara ba? Wallahi, wallahi, kin ji rantsuwa ta musulmi, tun da na haifi Diyana bai taɓa siya mata kofin fas ba. Ni nake siya ma Diyana komai, nake ɗauke da nauyinta. Ke da nauyin kaina ma da nake gidan, wallahi nake ɗauke da nauyin kaina, ba shi yake ban komai ba wallahi. To ai a aure, aure ya ce ka ɗauki nauyin mace. Yau Anty Fati, na san da bana business da na ga bane. Tun kafin na shekar da shi ya nemi rabuwa da ni, kawai haƙuri na ne ya zaune da ni. Na jure cin kashin da yake min, wallahi na zauna. Anty Fati fa maman shi ta zage ni, ƴan uwan shi su zo gidan su min rashin mutunci. Wai irin kin ga suna lokacin so ya ƙara aure ko ta shi kuma yaƙi, saboda ya san ina haƙuri a gidan, kuma ba kowace mace za ta iya yin da nake yi ba. Wallahi na bautu a gidan, ba ni da mai aiki, ga yaran shi shida duka suna nan gidan wurina, amma wallahi ƴan uwan shi duka, Anty Fati, abin ba daɗi wallahi. Wallahi anty, tun kafin na shekara a gidan shi ne saki na, kora da hali, koran kare. Wallahi rashin mutuncin yau daban na gobe daban, haka ya dinga mun, baya zama gida, ya dinga ɗana min tarkuna. Kawai na zauna saboda ina tsoron zagi, kuma lokacin da aka ɗiba min mutane za su samu yadda suke so. Wallahi Anty Fati, na zauna, na rantse da Allah, haƙurin da na yi. Daga baya kuma da ya ga na canza, na yi wani kyau, sai dan koyi haƙurin. Amma abubuwan yau daban gobe daban. Sirri na duka yana karuwan shi na waje. Sun raina na fiye da tunanin ki, ni ba ma su suka dame ni ba. Yanda nake rayuwa a gidan ba yanci na mace, ban san me daɗin aure ba wallahi. Tun da na aure shi ban yi sati ɗaya da shi cikin farin ciki ba. Kin ga 'ya'yan shi bakwai, kuma duk kowa da kowa da maman shi daban. Kuma wallahi duka matan shi da ya rabu da su ba, Anty Fati, ba wanda ya faɗa min alkhairi a kanta. Duka da sharrin da yake musu, kuma duka da na yi magana da su lokacin da bayan mun yi aure da shi, kafin ma mu samu matsalar nan, duka ko wadda ta faɗa min dalilin rabuwanta da shi, ba wadda ta faɗa min kwatankwacin abin da ya ce min. Da sharri yake musu wallahi.
To Allah ya kyauta, za mu so mu karɓi ra'ayoyinku a sashen na lokaci akan wannan rahoto. Mun gode da sauraron wannan shiri. Idan wannan shine karanka na farko a wannan tashar, muna so ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu a koda yaushe. Idan kuma ka riga ka mana subscribe, muna so ka yi like ɗin bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi.
Fiye maka.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.